Allah yake ɗauke rai lokacin mutuwa, to haka ma yake ɗauke rai lokacin bacci. Saboda haka bacci ƙanin mutuwa ne, bacci yana kama da mutuwa. Shi yasa a cikin bacci ran yake tafiya a cikin malakut, a cikin halittar Allah, kamar yanda in mutum ya mutu ransa yake tafiya. Kuma shi yasa ba kamar yanda kafirai suke faɗa ba dangane da abin da rai yake gani a cikin bacci, kamar yanda Sigmund Freud yake cewa shi mafarki ba wani abu ba ne illa abubuwa waɗanda suke a can bayan ƙwaƙwalwarka wanda yake kama manta da su ko baka san ma da su ba, sai su rinka zuwa maka, ko kuma abin da kake tunanin za ka yi wato in ka farka, wanda ka ma manta da shi a cikin abin da yake ce ma subconscious, shine yake zuwa ya suranto a gare ka sai kai mafarki. To wannan yana daga cikin inka, wato abin da yake suka sani kenan, ya alamuna zahiran min alhayati dunya, zahiri na rayuwar duniya suka sani, amma abin da ya shafi wato ruhi, rai, da abin da yake samuwa a gare shi yayin da yake cikin jiki da yayin da ya fita daga cikin jiki, lokacin bacci da lokacin mutuwa, wannan ba su san shi ba, kuma Allah bai ba da wannan ilimin ga kowa ba. Amma ga alamomi nan yanzu, irin abubuwan da mutum yake gani a cikin mafarki wanda ba su da alaƙa da rayuwarka, wanda ba su da alaƙa da abin da ma kake tunani, amma kaga Allah Maɗaukakin sarki ya nuna maka. Ko kuma abu wanda yake zai faru, ba kai ne za ka yi ba, yi za a yi, ka gani a gabanka, Allah Maɗaukakin sarki ya nuna maka shi a cikin mafarki. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza taqarraba az-zaman la takadu takdhibu ru'ya al-mu'min. Idan zamani ya kusata, wato tashin alkiyama ya kusata a ƙarshen zamani, da wuya mafarkin mumini yayi ƙarya. Wa asdaquhum ru'ya asdaquhum haditha, wanda ya fi su gaskiya wajen mafarki, wanda ya fi su gaskiya wajen zance, wajen magana. Sai ka ga yayi mafarki kuma sai ka gan shi ka falaq subh, kamar yankewan asuba. To wannan duk yana daga cikin abin da yake kamanta mutuwa da bacci. Kamar yadda rai yake tafiya ya shiga cikin malakut, haka lokacin a cikin bacci, to lokacin mutuwa ma haka rai yake tafiya ya shiga cikin, ya zuwa ga inda Allah Maɗaukakin sarki zai sanya shi. In na muminai ne, inna kitabal abrari lafi illiyin. In na mujrimai ne, inna kitabal fujjari lafi sijjin. Allah ya kiyashe mu. To mutuwa tana da bacci yana kama da mutuwa ta wannan nahiya. To sai Allah, wanda Allah ya rubuta a cikin bacci, duk rai da ya bacci Allah ya karɓi ransa, duk wanda ya kwanta bacci. To wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara masa mutuwa, ko wanda ƙaddarar mutuwa ta hau kansa, kamar yadda yake a ƙira'ar waɗansu daga cikin ƙurra, Hamza da Kisa'i, sai na yi a hankali wajen ilimin ƙira'at. Ina Mus'ab yana nan? Na'am, ƙira'ar Hamza da Kisa'i, fa yumsiku allati qudiya alaiha al-maut, wanda aka hukunta, aka ƙaddara mutuwa ga waɗannan rayuka. Wato su sai Allah ya riƙe su, ba za su dawo ba. Shi za ka ga an ce mutum ya mutu a baccinsa. Ya kwanta jiya jiya muka kwanta da shi, amma aka tashi aka sai karya ƙofa aka yi. Ya mutu a bacci. Fa yumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra, ya saki ɗayar ila ajalin musamma, ba wai ya sake ta ba ne har abada, ya zuwa ga ajali abin ambato. Me ajali abin ambato ɗin nan? Shine alwaqtul madrub li mautiha, lokacin da aka kafa aka rubuta cewa lokacin ne za ta mutu. Duk rai lokacin da ya mutu ba zai ƙetare shi ba. To Allah ta'ala ya ce akwai ayoyi a cikin wannan ga mutane waɗanda suke masu hankali. Wato domin kowa ya san cewa babu wani wanda yake wannan in ba Allah ba. Su kansu kafirai da suke bauta ma gumaka sun san mutuwa ba su ne suke kawo mutuwa ba. Babu wanda yake da ikon ɗaukar rai da sakin rai in ba Allah ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, bisa abin da wato Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'ar da ya koya mana ta kwanciya bacci, kamar yadda ya zo a hadisin Abi Huraira a cikin Sahihain, ya ce idan ka zo kwanciya to ka kakkaɗe shimfiɗarka da cikin zaninka, gyautanka, wato ka ɗauki gefen gyautanka ka karkaɗe. Fa inna ahadakum la yadri ma khalafahu alai, domin ɗayanku bai san abin da ya zo ya kwanta akan shimfiɗar ba bayan ya tashi. Baka sani ba kunama ce a wajen.